Na 2 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, wadda kuma a wannan dare ne insha Allah za a yi formal declaration na tafsirin wannan masallaci na wannan shekara. Kuma kamar yadda kuka gani, ga Dakta insha Allah, wadda shine babban jagoranmu a nan, wanda zai gabatar da wannan tafsiri, yana kan kujerarsa. Sannan kuma a gefensa ga ciyama na majalisar shura na wannan makaranta ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Insha Allah, ba tare da tsawaitawa ba, ciyaman na majalisar shura shine zai buɗe wannan tafsiri na wannan shekara insha Allah. Don haka zan miƙa abin magana zuwa gare shi ya yi jawabin buɗewa. Daga nan kuma insha Allah sai mu wuce cikin karatu in Allah ya yarda. Allah ya ba malam jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da haɗuwanmu a nan don gudanar da wannan tafsiri na wannan shekara. Alhamdulillah, shi malam saboda waɗansu abubuwa da yake clashin da tafsirinsa da yake yi da la'asar, sai ga ya dace ya mai da tafsirin nan zuwa daren nan bayan an yi sallan tarawih wurin ƙarfe 9 insha Allahu, sai a shirya sai a fara tafsiri. To gashi nan dai na yau na farko an nan samu ɗan tsokaci, ban fara da taran ba, amma muna fatan insha Allah an aka ci gaba abin da ya zama ya daidaitu a dinga yi ƙarfe 9 ɗin a fara 9. To alhamdulillah, na san ya ɗan zauna da ɗalibai da sauran 'yan uwa dai a nan ɗin kan maganan tafsirinsa ya dawo da shi da dare. To yadda muka tsaya shine zai fara yau insha Allah, in har an ga abu ya tafi daidai ba wani damuwa, muna ga insha Allah sai a ci gaba. Amma in mun ga akwai an samu ɗan akasi kuma da yake audience ma da yake gani, alhamdulillah, ba mu tsammani za mu samu wannan namba ba a cikin kuɗin bashi, amma ga da yawa an taho, kuma na san da yawa ba su san ma an canjin zuwa ƙarfe 9 ɗin ba. Amma muna ga insha Allah daga yau dai za mu kai labari mu da muka iso yau insha Allah. Muna fatan mu fara a sa'a. Muna kuma godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da rayuwarmu. Gashi nan last year muna tsaya nan muka yi wannan abun, gashi nan kuma Allah ya sake dawo da mu this year, ya sa muna daga cikin rayu masu lafiya again, ga muna kuma na observing wannan tafsir. Muna fatan kamar yadda muka ga farkonsa, Allah ya nufe mu da mu ga ƙarshen sa lafiya. Ya Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin wanda za su samu yantuwa albarkan wannan wata na Ramadan. Shi malam muna masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taimaka ya dafa da dafa ansa ya samu tafsirin ya fi ma na other shekarun da ya a baya. So da wannan ne a madadin al'umman musulmai na jami'an ATBU nake cewa insha Allahu yanzu nan zan miƙa microphone to shi malam insha Allahu ya ci gaba da tafsirin mu na wannan shekara. Muna fatan Allah Ubangiji ya mana jagora insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na ya isa. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi na nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da suke tare da mu a nan masallaci, da sauran waɗanda sautin muke je musu a ko'ina kuma a koyaushe, gaisuwarmu ta yau da kullum mai albarka ta musulunci, tahiyyata min indillahi mubarakatan tayyiba, nake gabatarwa a gare ku da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyarmu ta farko da ta ƙarshe ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, godiya mara iyaka. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Godiya wadda ba ta da bigire a koyaushe kuma a ko'ina, Ubangiji ya cancanci godiya. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ya ba mu dama mun haɗu da ku bayan wunin yau na 1 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 13 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, domin buɗe da kuma fara gabatar da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa na wannan shekara a wannan masallaci, kuma ƙarƙashin kulawa da ɗaukar nauyi na al'ummar musulmi na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Bayan godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙo gare shi ya tabbatar mana da dukan alkhairinsa, ya kuma saukar mana da albarkar Alƙur'ani a cikin wannan karatu da kuma bayansa. Abubuwan da za mu karanta daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya sa mu yi aiki da daidai ɗin. Abin da za mu yi kuskure ko a cikin karatu ko a cikin bayani, Allah Ubangiji ya mana rangwame ya gafarta mana. Abubuwan da muka aikata na kurakurai ko na ganganci na laifuffuka da za su iya fusata Ubangiji, muna roƙon Allah ya mana rangwame ya gafarta mana. Abubuwan da za mu aikata na ibada a cikin wannan wata na Ramadan, Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya maimaita mana watanni da shekaru na Ramadan wanda za su kai yadda har Allah zai yarda da mu kuma ya ba mu rahamarsa. Muna yin addu'a dukan waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan karatu ya samu tabbata ko kuma ya watsu zuwa waɗanda za su samu su amfana da shi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku da kuke sauraro da mu da muke gabatarwa, Allah ya tara mu a cikin rahamarsa ta yin aiki da kuma rahamarsa ta karɓar aikin. Muna kuma yin addu'a dukan waɗanda a baya suka kasance sun jagoranci karatu a nan, ko a yanzu suke jagorantar karatu na musulmi a ko'ina suke, suke amfanar da al'umma da iliminsu da basirarsu, Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya tara mu a cikin rahamarsa. Ba tare da doguwar gabatarwa ba, wannan shekara da yardar Allah za mu yi karatu ne a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Wannan sura mai albarka ita ce za ta zama darasinmu a bana. Idan dama ta samu, za mu karanta ta har zuwa ƙarshe.
Idan ba mu samu dama ba, za mu karanta abin da ya sawwaka, faqra'u ma tayassara min alquran. Saboda a gaskiyar zance wannan sura ce da take cike da fa'idoji masu yawa. Ta yiwu wata rana darasinmu ya taƙaita a aya ɗaya, wata rana ma a samu wani abu na cikin ayar ko da ba a gama ta ba. Abin da muke fata shine Allah Ubangiji ya albarkace mu ya kuma haskaka zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da hasken Alƙur'ani. Wannan sura da za mu fara ta, kamar yadda kuka ji, ita ce Suratu Yusuf. Wannan sura an saukar da ita ne kafin hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shi yasa ta zama sura ce makkiya. Kuma wannan sura ita ce sura ta 12 a cikin jerin surorin Alkur'ani idan ka buɗe za ka karanta. Suratul Fatiha, Suratul Bakara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul A'raf, Suratul Anfal, Suratul Tauba, Suratu Yunus, Suratu Hud, sai ita Suratu Yusuf alaihi salam. Wannan sura an saukar da ita ne a jere tare da Suratu Hud. Bayan an saukar da Suratu Hud, sai Allah ya saukar da ita. Tana kunshe da ayoyi 111. Tana da kalmomi 795. Tana da harufa 7,125. Wannan sura an sa mata suna Suratu Yusuf. Wane ne Yusufu alaihi salam? Annabi Yusufu alaihi salam ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, riwayar Imamul Bukhari daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce an tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce da shi: "Ayyun nasi akram? Shin wane ne ya fi daraja da ɗaukaka a cikin mutane bil adama?" Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Akramuhum inda Allahi atqahum." Wanda ya fi kowa daraja a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Sai masu tambaya suka ce: "Laisa an hadha nas'aluk, mu ba abin da muke nufi kenan ba." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na gano amsar tambayar ku. Fa akramun nasi, mutumin da ya fi kowa daraja idan abin da kuke tambaya kenan, shine Yusufu nabiyullah, shi annabin Allah ne, Ibnu nabiyillah, dan annabin Allah ne, Ibnu nabiyillah, jikan annabin Allah ne, Ibnu khalilillah, tattaɓa kunnen khalilin Allah." Ya tabbata a cikin wani hadisi na Abu Huraira wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innal karim ibn al karim ibn al karim ibn al karim Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilur Rahman." Ya ce mutumin da ya zama mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, shine Yusufu ɗan Annabi Yaqub, ɗan Annabi Ishaqa, ɗan Annabi Ibrahimu badaɗayin Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa: "Law labistu fi sijni ma labitha Yusuf thumma ja'ani da'i la ajabtuhu." Yace inda ni ne aka jarrabe ni da irin jarabawa ta Annabi Yusuf, har aka jefa ni a cikin kurkuku, kuma na daɗe na wahala, na sha tasku da wahalhalun rayuwa a cikin kurkuku irin wadda Annabi Yusuf ya ɗanɗana, sannan kuma sai ga ɗan aiken sarki ya zo yana neman a fitar da ni, to ni kan da na amsa na fita. Amma shi Annabi Yusufu tsananin haƙurinsa ya wuce haka, har sai da ya ce: "Irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati lati qatta'na aydiyahun." Yace sai ya ce: "Koma ka tambayi ubangidanka ina labarin matan nan waɗanda suka yayyanka hannayensu, inna rabbi bi kaidihinna alim." Annabi Yusuf ya ce zan ci gaba da haƙuri har sai an gama bincike an wanke laifina, ba haka kawai a ce alfarma aka mun na fito ba. Ni ba gaggawa nake ba, zan ci gaba da haƙuri har sai gaskiya ta nuna kanta kafin in fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ni ne haƙuri na zai ƙare da sai in ce a fitar da ni bisa alfarma, ba dole sai gaskiya ta bayyana ba. Amma Annabi Yusufu haƙurinsa ya sa sai da ya ci gaba da zama, sai da aka kai lokacin al'ana hashas alhaku kafin ya yarda ya fita.
Hadisi ya tabbatar daga Anas ɗan Malik, wanda Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i Sagir. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani dangane da wannan Annabi Yusufun, ya ce u'tiya Yusufu shatral husn. Ya ce Annabi Yusuf da kuke ji da gani a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi yadda mata suka riƙa haukacewa a kansa. Ya ce ai an raba kyau gaba ɗaya na duniya ne kashi biyu, sai aka ba shi rabi shi kaɗai. Annabi Yusufu alaihi salam yana cikin annabawan Allah masu daraja. Allah ya ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani sau 27. Wuri na farko a cikin Suratu Al'an'am, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Sannan wuri na ƙarshe na 27 ɗin shine inda Allah ya ce walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, a cikin Suratu Ghafir. Dukkan sauran guda 25 da suke tsakani suna cikin wannan sura, Suratu Yusuf. Wannan sura tana da lata'if. Abinda ake nufi da latifa shine wani muhimmanci na musamman, keɓantaccen matsayi wanda ta yi waɗansu surorin a Alƙur'ani ba sa da shi. To wannan Suratu Yusuf tana da waɗansu wato keɓantattun matsayi waɗanda ta keɓanta da su, waɗanda ba za ka same su ba a cikin wata surar a cikin Alƙur'ani in ba ita ba. A cikin wannan sura Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe ƙissar mutum guda, ya sa aka yi ta magana a kansa sai da aka karanta aya 100 ana magana a kansa shi kaɗai. Ba wanda Allah ya masa haka a cikin Alƙur'ani. Duk wanda Allah zai yi maganarsa a Alƙur'ani sai dai ya taɓa nan, ya taɓa can, ya taɓa nan, ya taɓa can. Annabi Ibrahim, Annabi Musa suna daga cikin waɗanda labaransu suka fi yawa a Alƙur'ani, amma dukkansu ba wanda ya samu inda za a jera ayoyi masu tsayi irin abin da aka yi wa Annabi Yusufu alaihi salam. Sai ya zama ma aka raɗa wa surar sunansa. Kai ka ce wata hikima ce ta Ubangiji da ta sa annabawan Allah da aka riƙa ambato a cikin Alƙur'ani su 25 ne, shi kuma shi kaɗansa sai aka ba shi sura, sai aka maimaita sunansa a cikin surar sau 25 ɗin. Sai zama kamar yana madadin dukkan annabawa ne a cikin Ƙur'ani, shi kuma a cikin surarsa shi kaɗansa ne, ba ambaci kowa ba sai shi. Annabi Yusufu alaihi salam a cikin wannan sura, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wato a cikin tarihinsa yadda za mu koyi yanayin zamantakewa ta rayuwa. Tana ɗaya daga cikin surori a Alƙur'ani, idan ba ta zama ita ce a kan gaba ba, wajen koya wa mutum yadda yanayin rayuwa yake da kuma yadda rayuwa take caccanzawa, da ake cewa no condition is permanent. In kana so ka gane wannan, ka karanta Suratu Yusuf, ka gane yadda babu wani abu a rayuwar nan da yake da tabbas kuma yake ɗorewa, komi yana iya canzawa. Abokin ƙaunarka a lokaci guda yana iya zama abokin gabanka. Wanda yake nuna maka so da ƙauna yana iya zama a cikin zuciyarsa kuma kafi kowa zama abokin adawa a gare shi, amma sai ya nuna maka ƙauna. Sannan ana iya samun mutumin da ka fi tsammani cewa shine ya fi kusa da kai, kuma ya zama shine wanda zai jagoranci abin da zai cutar da kai. Wannan sura ta nuna mana cewa ya kamata mu yi hankali da taka tsantsan da duniya da kuma yadda muke mu'amala da mutane. A cikin wannan sura Allah ya nuna mana yadda kaidi yake yin tasiri, da yadda ɗan adam idan ya shirya yin mugunta yake iya shirya tuggu akan abin da zai iya sa ko ka rasa mutunci, ko ka rasa dukiya, ko ka rasa lafiya, ko ka rasa rai gaba ɗaya. Kuma ana iya samun hakan daga mutumin da ya fi kowa ƙaunarka ko wanda ka fi tsammanin cewa ya fi kowa kusa da kai. Allah ya nuna mana a cikin Alƙur'ani cewa shirya kaidi da tuggu da a shirya wa wani sharri ana iya samunsa zuwa mataki guda huɗu.
Matakin farko shine kaidin shaiɗan. To da Allah ya faɗa sai ya ce kaidin shaiɗan mai rauni ne. Faqatilu a'immat, faqatilu awliya ash-shaytan, inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Allah ce kaidin shaiɗan kaidi ne wanda yake mai rauni. Kaidi na biyu da Allah ya gaya mana Alƙur'ani shine kaidin kafirai. Sai Allah ya ce mana galibi kaidin kafirai ko sun shirya yakan ɓata ya lalace. Allah ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Irin wannan ne ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Kaidi na uku shine kaidin mata, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin tuggu irin naku na mata, amma kaidin mata kaidi ne mai girma. Kaidi na uku da Allah ya nuna mana a cikin Alƙur'ani shine kaidin maza. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana dangane da kaidin maza. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace kar ka faɗi wannan labari da ka gaya mun wa ‘yan uwanka, ‘yan uwanka nan maza ne, za su iya maka sharri irin na maza. Idan ko suka yi maka sharri ta yiwu ba za ka iya fita a ciki ba. To wai shin da sharrin maza da na mata wanne ya fi girma? Yana daga cikin kuskure na fahimtar mutum ya ɗauka cewa sharri ko kaidin mata ya fi na maza. Wannan sura yana daga cikin lata'if ɗinta, in ka bi ta a hankali za ta nuna maka cewa duk kaidin mata arha ne in ka kwatanta shi da kaidin maza. Saboda duk da cewa Allah ya ce inna kaida kunna azim, haƙiƙa kaidinku mai girma ne, to amma ya faɗi wannan kaidi ne a sakamakon kaidin wadda ta yi sakamakon tsananin so da ƙauna. So da ƙauna ya sa ta, ta ce bari ta yi abin da zai iya sa ya wahala tun da ba zai biya mun buƙata ba. Wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-saghirin. Ko yayi abin da na sa shi ko kuma in kaskantar da shi. Don haka tsananin so da ƙauna ya rufe mata ido har ta yi haka. Iya abin da ta tsaya a kai shine la yasjununnahu hatta hin, za a sa shi a kurkuku zuwa wani lokaci. Duk da wannan kaidin nata ta sa an sa shi a kurkukun, amma ita ta yi sanadiyar fitansa, saboda cewa daga baya ta yi al'ana hashasal haqqu ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. Duk yadda sharrin mace yake, akwai sa tsammanin cewa wani abu yana iya sa ta canza ra'ayi, ta zo ta yi nadama, ta yi da na sani. Amma idan maza suka taru suka shirya tuku, domin duk ƙoƙarin da Annabi Yakubu alaihi salam ya yi a kan ya tserar da ɗansa daga shiga sharrin maza ‘yan uwansa, ya ce da shi kar ka ba su labarin nan, kuma bai ba su labarin ba. Amma sai da labarin ya fito saboda sharrin shaiɗan. Shi shaiɗan ba zai iya shi kaɗai ba, saboda inna kaida shaitani kana da'ifa. Sai ya haɗa da maza. Suko da suka zo da suka fara, ba batun kurkuku ake yi ba. Sai suka yi magana akan a wutrahuhu ardan, ko a jefar da shi a cikin duniya ya shiga duniya, ko kuma uqtulu Yusufa, ko a kashe shi gaba ɗaya. Mitin ɗin da aka yi kenan akan ɗayan biyu. Sai aka ce to a madadin a yi kisa, a madadin a jefar da shi a daji, a jefa shi a rijiya. Yanzu an yi mai sauƙi. Bayan sun jefa shi a rijiya ya samu ya fito, suka sake raka shi wa sharahu bi thamanin baksin da rahima ma'aduda, suka sayar da shi da kuɗi na arha, ya zama bawa. Yana matsayin ɗa mai daraja, amma yanzu sun sa ya zama bawa. Sai suka zamo su ne mabuɗi na duk wahalar da Annabi Yusuf ya sha a nan. Kaidin suwa ya nan? Kuma mazan suwa?
'Yan uwa na jini waɗanda aka haife su daga ciki ɗaya. Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gano wannan, kullum yana addu'a. Ba mu taba jin annabi yayi addu'a Allah ka raba ni da sharrin mata ba, amma yana addu'a yana cewa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin bashi da kuma sharrin mazaje. Allah ka raba mu da sharrin maza. Yana ɗaya daga cikin sharri, saboda idan mata sun yi sharri, galibi ba za su yi sharri akan su yi kisa ba. Amma namiji idan suka haɗu za su shirya sharrin da za ka daɗe baka iya kawarware ba. In ba daga cikin sharrin maza ba, makrul laili wan nahar. A cikin wannan daga jiyan nan aka tashi da wani babban sharri a Najeriya, wanda waɗansu domin siyasa suka rubuta akan ministan sadarwa na Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami hafizahullah, akan cewa wai shi ɗan Boko Haram ne kuma yana taimaka musu. Yanzu don Allah akwai tunanin da za ka yi a ce shi da duk ya shafe rayuwarsa yana yaƙi da wannan abun kuma suna nema su kashe shi, a ce wai shi yake sponsoring ɗinsu? To sharri irin na duniya kenan, bal makrul laili wan nahar. Wannan mata za su iya wannan sharrin? Allah ya raba mu da sharrin maza. Yana daga cikin lata'if na wannan sura shine yadda wannan sura take nuna mana wato yadda Allah Maɗaukakin sarki yake iya sa abu ɗaya ya canza matsayi, ya fito a positive ya koma negative, ya fito a fari ya koma baki, ya zama naka ya zama na wani. A cikin wannan sura muka ji yadda riga ƙwaya ɗaya ta mutum ɗaya ta zama ita ce shaidar da ta tabbatar da ko kuma da wani ya yi amfani da ita domin ya nuna gaskiyarsa. A yayin da ‘yan uwan Annabi Yusufu suka nuna rigarsa, suka ce wannan rigar ita ce take nuna gaskiyarmu, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Ko da da gasken muke ba dole ka yarda ba. Ita ce suka yi amfani da ita domin su nuna gaskiya suke yi. Amma ita ce kuma ta zama abin da ya tabbatar da cewa ƙarya suke, ita rigar da kanta. Allah ce wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Wannan rigar ita ce ta nuna ƙarya suke yi a yayin da suka yi amfani da ita da kanta don ta nuna gaskiya suke yi. Wannan rigar ita ce ta zama sanadiyar nuna gaskiyar Annabi Yusufu alaihi salam, ita dai rigar tasa, a lokacin da Allah ya ce wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Ita kuma dai wannan rigar ita ce rigar da ta zama rigar bushara da a sanadiyarta mahaifinsa ya samu sauƙi na shekaru da ya daɗe yana shan wahala. Walamma fasalat al'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun. Sannan ita wannan rigar ita ce kuma ta zama sanadiyar warakarsa bayan yayi shekaru yana makanta. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Kuma duk wannan da aka yi shine idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Wannan ya nuna mana yadda riga ɗaya za ta iya yin aiki da yawa. Idan riga ta iya haka, ashe sauran abubuwa naka na nan duniya baka san sirrin Allah ba akan yadda za su yi maka amfani da kuma yadda za su iya cutar da kai. Don haka kana iya ɗaukar kuɗinka ka sayo cuta, kana iya ɗauko kuɗinka ka sayo amfani. Kamar yadda ɗan adam yana iya zama a wani lokaci yana son ka, a wani lokaci yana ƙinka, a wani lokaci yana sama da kai, a wani lokaci kuma Allah ya ƙasƙantar da shi ya zama ƙasa da kai. Kamar yadda ‘yan uwan Annabi Yusuf sun kasance sun bayyana a matsayin su masoyansa ne. Arsilhu ma'ana gadan narta wa nal'ab wa inna lahu lahafizun. Daga baya kuma su waɗannan ‘yan uwan su suka zama waɗanda suka nemi ransa gaba ɗaya.
Akan ya mutu. Daga baya kuma waɗannan ‘yan uwan, waja a ikhwatu Yusufa fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Sai gashi sun sake dawowa masu neman da ƙoƙon bara, suna neman taimako a wurinsa, alhali su ba su san shi ne wancan da suka nemi su kashe shi ba. Ka dubi yadda Allah yake juya al'amari. Da suna da ƙarfi, sun taru gaba ɗaya, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Amma yanzu gashi dukkansu sun taru kuma su zo suna roƙonsa, suna ce masana wa ahlana dur, muna cikin tsananin wahala, wa ji'na bi bida'atin muzja fa awfi lana al-kayl, ba ma da kuɗi, ka cika mana, wa tasaddaq alaina, muna bara. Waɗancan ɗin ba su ne yanzu sun zo gabansa suna bara. Fa arafahu, shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Ka gane yadda Allah zai iya juya al'amari. Kamar yadda Allah ya sa matar imra'atu fir'aun, yadda Annabi Yusuf ya zo yana matsayin ƙarƙashinta, matsayin yaron gida, an sayo shi da kuɗi ne fa matsayin bawa, amma ta ƙasƙantar da kanta, yadda shaiɗan ya yi wasa da hankalinta har ta zama makaskanciyar da Annabi Yusuf ba zai sake ganinta da daraja ba, saboda zubar da mutuncinta akan nemansa da ta yi don alfasha. Ka gane yadda kana da daraja, komin darajarka, saƙon Allah zai iya sa ka rushe gaba ɗaya, ka koma kuma asfala safilin. Da darajarta lokacin da aka kawo shi gare ta, ana ce akri bi mathwa, karki wulaƙanta shi, ki dan bashi daraja, ki ɗaukaka shi. Ta ce zan ɗaukaka shi, amma sai gashi a ƙarshe ya zama wani wanda ba kowa ba, yana cewa kazabat, wannan maƙaryaciya ce, wa huwa minas sadiqin, wannan ɗan yaron shine mai gaskiya. Kaga yadda saƙon Allah yake kaskantar da mai daraja ko? Kaga kuma yadda bin Allah yake ɗaukaka wanda yake ƙasa. Yau bawa ne shi fa wanda aka sayo shi da kuɗi na arhama, baya ma da daraja, amma yanzu gashi Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ɗaukake shi, shi kuma saboda bin Allah. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Kamar yadda ita da kanta ta canza daga tana matsayin gaba da shi cewa sai an rufe shi, amma daga baya kuma ta zo ta canza ta zama wadda take jin tausayinsa kuma tana neman yadda za a fito da shi. Yana daga cikin lata'if na wannan sura shine yadda wannan sura take nuna mana, kamar yadda al'imamu Zarkashi yake cewa, wannan ita ce kaɗai sura a cikin Alƙur'ani wadda take da aya sama da 100, amma duk cikinta ba wuta ba aljanna, ba batun wuta ba batun aljanna a cikinta tun daga farko har ƙarshe. Kawai magana ake akan sanin rayuwar duniya da yadda duniyar za ta iya sama maka lahira ko ta sa ka rasa lahira, amma ba a faɗi sakamako na maganar shiga aljanna ko maganar shiga wuta ba, sai dai a yi ishara wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Shin wannan sura mai take karantar da mu? Tana karantar da mu abubuwa da yawa. Bari mu takaita akan guda 10. Da farko, wannan sura tana nuna mana tsantsar imani da Allah, da tsantsar imani da abun da Allah ya saukar na gaskiya a cikin Alƙur'ani, domin da shi Allah ya buɗe don a yi imani da Alƙur'ani. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. A ƙarshe kuma Allah ya magana akan imani, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Sannan kuma wannan sura ta nuna mana muhimmancin haƙuri akan ƙaddarar Allah, ko ƙaddara kauniya ko ƙaddara shar'iyya. Allah yana da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi yadda ya tsara duniya akan abu kaza zai faru mai kyau ko abu kaza zai faru mara kyau. Idan mai kyau ɗin ya zo ga wani, to ba zai yi kyau wa wani ba, dole wancan ya haƙura, wannan kuma ya ɗauka jarabawa ce don ta zo masa da kyau. Haka kuma Allah yana iya jarrabar ka da mummuna a lokacin da ta maka muni, wani kuma ta masa kyau. Don haka Allah ba zai taɓa ajiye abu kullum ya maka kyau ba, saboda ana so wani ma a san masa. Duk lokacin da baƙin ciki ya same ka, shine farin cikin wani. Ku gane wani abu, hikima ce ta Allah. Ba yadda za a yi kullum kai ta farin ciki, wani kuma yana ta baƙin ciki. Wata rana za a san masa, kai kuma a hana ka. Adalci kenan na Allah. Sannan kuma wannan sura tana nuna mana yadda ake yarda da ƙaddarar Allah ta shar'iyya, yadda Allah yake shari'arsa kuma ya jarrabe ka akan wani abu, ya ga za ka iya ko ba za ka iya ba, ya jarrabe ka a cikin addini.
Mun ga yadda ake da jarabawa almihnatu dakhiliya, jarabawa ta cikin gida, wadda tana daga cikin jarabawa da tafi kowace wahala. Matsala daga cikin gidanku, family problem, yadda Annabi Yusuf ya sha encounter da 'yan uwansa, ya zama su ne manyan abokan gabansa da suke neman ganin bayansa a duniya gaba ɗaya. Kamar yadda kuma ga almihnatul kharijiyya, jarabawa ta waje, wadda kowane ɗaya ya ishi mutum fa. A ce matsalarka da cikin gida ya ishe sa wani ya ji duniyar ma ta ishe shi. Wani kuma matsalarsa ta waje ce, a cikin gida komi daidai, amma Annabi Yusuf ya sha matsala a waje bayan ya sha ta gida. Daga gida, bayan rabuwa da mahaifa, mafi abin da ka fi ƙauna bayan an haife ka kenan, kuma kana ƙarami lokacin da ya fi buƙatar mahaifansa, jarabawa ta waje ta fara ta yadda ya rabu da su, ba zai sake ganin su ba har sai ya yi hankalin kansa, sai dai su su dawo ƙarƙashinsa, amma shi ba zai zauna ƙarƙashin su ya amfana ba. Kuma yana fita bai koma hannun wani ba sai ya faɗa rijiya. Daga cikin rijiya yana fitowa sai ya koma bawa. Wanne ne dama dama a ciki? Daga bawa yana fita ya zama ya shiga kurkuku. Jarabawa kan jarabawa, jarabawa kan jarabawa. Wannan ya nuna cewa wannan duniyar ba yadda za ka yi ka ce komi zai zo maka yadda kake so. Sannan kuma wannan sura yana daga cikin abin da take, sannan kuma ga kuma jarabawa ta addini, shine yadda ya sha wahala wajen fama da mata, da jaraba da ya fara, wato abin nan ya fara fama da ita ta matar da ya zama ita ce take matsayin mai riƙon amanarsa. Sannan daga baya kuma ya shafi kuma na sauran matan gari. Bayan wannan kuma wannan sura tana koyar da mu yadda wato mutum yake iya rarrashin zuciyarsa da wannan Alkur'ani da kuma wannan sura musamman. Duk lokacin da wata damuwa ta dame ka, don Allah ka ɗauki Suratu Yusuf ka karanta. Amma ka karanta tare da ta'ammuli, tare da wato tadabburi, ko ka buɗe fassarar kana karantawa baƙin kana ganin fassarar, ko ka saurari tafsirin ana fassarawa kana jin labarin mutumin da duk wani matsayi da kake gani ɗan adam zai taka, wallahi ya taka ya wuce shi. Amma ya sha wahala irin wahalar da zai yi wahala a tara irinsu wa mutum guda ɗaya. A wannan duniyar a yanzu muna fama da waɗanda damuwar da bata taka kara ta karya ba, amma za ta iya sa mutum ya kashe kansa gaba ɗaya. Na'am. Yadda a yanzu ake samu matasa wai saboda damuwar duniya ta dame shi sai ya yi tunanin gara ya kashe kansa. Wadda damuwarsa bata taka kara ta karya ba in ka kwatanta da jarabawa da irin wadda Annabi Yusufu, bawan Allah, annabin Allah, ya samu. Wata gata kake da ita a wurin Allah da kake tsammani duk abin da kake so shi zaka samu? Am lil insani ma tamanna. Yanzu mutum yayi tsammani duk abin da yake so shi zai samu. To annabawa ma ba su samu abin da suke so ba, su da Allah ya fi son su. To kai sai ka ce duk abin da kake so Allah zai maka? Haka wannan sura ta zama kana samun wata damuwa, Don Allah ka buɗe suratu Yusuf sai ka ga wai da kai da shi wa yafi wahala, sannan wa yafi daɗewa a cikin jarabawar. Duk jarabawar da kake fama da ita, ka buɗe wannan sura ka karanta da ta'ammuli, sai ka gane wallahi naka mai sauƙi ne. Abu na gaba da wannan sura take koya mana shine yin bishara da cewa idan ka zama mai haƙuri akan jarabawarka, to mai haƙuri yakan dafa dutse. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kar mu rinƙa karaya, kuma kar ka rinƙa ɗauke, kar ka rinƙa yanke ƙauna. Wannan sura ta gaggaya mana yankan ƙauna har guda uku da mutansu suka yi, kuma da inda aka hana su. Ya bani yadhhabu fatahassasu min yusufa wala tai'asu min rauhillah. Kar ku rinƙa yanke ƙauna daga buɗi daga Ubangiji. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya hatta idza stai'asa rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu. Allah madaukakin sarki yana nuna mana kada ku yanke ƙauna. Allah ya ce inna nasrallahi qarib, taimakon Allah yana kusa, kai ne kake ganin shi da nisa. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, amma Allah alkawarinsa a kusa yake. Don haka duk abin da ka sa a gaba ka ci gaba da ƙoƙari, kar ka yi tsammani dole a yanzu ko a nan ko a gobe-gobe ne za ka samu. A'a, taimakon Allah yana zuwa. Ala inna nasrallahi qarib. Ina fata mu gane yanda duk mutumin da ya haƙuri, innahu man yattaqi wa yasbir, haka shi da kansa Annabi Yusuf ya ce, duk wanda ya haƙuri kuma ya ji tsoron Allah, wallahi Allah ba zai tauye maka ladanka ba. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam duk wannan wahala da ya sha, daga baya sai ya zo ya zama sarki cikin mafi ɗaukakan sarakuna. Sai zama kuma al'amari ya koma hannunsa, su ne masu yankewa, su ne masu zartarwa. Ba shi kenan ba. Darasi na biyar da muke fahimta a cikin wannan sura shine wannan sura ta nuna mana haɗarin hasada, da yadda hasada da tsananin kishi in yayi tsanani yake iya sa mutum ya halakar da kansa, ya halakar da wani. Don Allah jama'a, wannan sura ta zamo mana izina da za mu koyi yadda za mu rabu da hasada da ƙyashi da tsananin kishi. Tsananin kishi daga mata akan tana son wani kuma tana so hankalinsa ya koma gare ta, za ta iya komi don samun wannan cimma wannan burin. Tsananin kishin ka kai akan wane ya samu abu kaza, ko wance tana son sa kai an barka, sai sa ka yi tunanin don ka raba su da wancan, bari ka illata shi ko ka illata ta ko ka illata su gaba ɗaya. Wannan sura tana nuna mana haɗarin da yake cikin tunanin ɗaukan mataki akan ƙaddarar Allah. Idan ka rasa wani ya samu, hukuncin waye? Ba za ka iya tamfarin da hukuncin Allah ba. Kamar yadda wannan sura tana karantar da mu tarbiyya da tsarin yadda ake gudanar da tarbiyyar gida. Wannan sura ta nuna mana yadda uba ya kamata ya zauna da 'ya'yansa, yadda Annabi Yaqub alaihi salam yake mulaƙafa ga 'ya'yansa, yana musu adalci. 'Ya'yansa nan waɗancan duk da cewa ya fi son Yusuf, amma bai zalunce su ba. Shi yasa dukansu su ma yana tattaunawa da su. Shi yasa suka zo suka ce masa, ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf. Inda bai ba su dama suna zuwa gare shi su yi magana ba, da ba za ka ji wannan ayar ba. Amma ya ba su dama, suka zo suka ce, me yasa baka ba mu Yusuf mu tafi da shi? Ka ba mu dama. Ya ba su ko bai ba su ba? Ya ba su, yana musu adalci. Ana fahimta ko? Wannan ya nuna mana muhimmancin jan 'ya'yanka a jika da kuma yin musu nasiha da gyara musu idan sun yi kuskure, da kuma duk abin da suke so wanda bai saba ma shari'a ba, ka ba su dama su yi. Amma a wani wurin kuma darasi na gaba shine surar ta gaya mana idan kana matsayin mai tarbiyya tsakanin 'ya'yanka, to dole ka zama ala hadar, dole ka zama kana da kulawa, don akwai kuskure ɗaya da zaka iya wanda zai iya wargaza duk abin da kake na tarbiyya. Shi yasa idan kana son wani ko wata daga cikin 'ya'yanka, to ka yi a hankali, ko ka fi son wata daga cikin matanka, ka yi a hankali ta yadda ba za ka yi abin da zai sosa zuciyar sauran 'ya'yan ba, domin kada shaiɗan ya shiga ya zama min ba'di an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati, ya zama sanadiyar haka shaiɗan ya samu damar da zai raba tsakanin kan 'ya'yanka. Wani shi yake raba tsakanin kan 'ya'yansa saboda ya nuna wani cewa ya fi kowa.
Wani shi yake raba kan matansa saboda ya nuna wacce tafi kowa. Ka bari a cikin zuciyarka. Ka yi ƙoƙari abin da ya bayyana kana iya yin adalcinka da kowa ta samu. Ka buɗe bakinka haƙorinka ya bayyana a yayin da wata murmushi ka mata wata kuma yaƙe. Akwai bambanci ne a ido? A cikin ina ake ga, a ina bambanci yake? A zuciya. Da wanda kai haka, da wanda kai haka, kaga duk ɗaya ne. Amma kar ka yarda ka yi abin da zai sa mata su gane wacce ita ce. Shine da Allah ce fatadharuha kal mu'allaqa. Yanzu wannan dan kuskure da aka samu a cikin wannan sura ya jawo Annabi Yusuf din ya wahala, su ƴan uwan sun wahala, mahaifiyar ta wahala, shi ma mahaifin ya wahala. Saboda sun ce la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Mun fahimci cewa babanmu ya fi son Yusuf, don haka kawai dole mu ɗauki mataki a gidan nan. To duk abin da zai jawo haka kai ƙoƙari ka guje masa. Sannan a cikin wannan sura muna fahimtar yadda wato ɗaukan mataki akan don ka magance wani ya samu wata ɗaukaka, matakin ka ba shi zai hana shi ɗaukakar ba. Don haka kai kuma kar ka ɗauka saboda an fi son wane ko wacce ta so wane, bari in yi sihiri in gurgunta shi, in karya shi, in illata shi. Wannan abun ba shi zai iya sa ka yi nasara ba. Sau da yawa akan yi, za ka iya nasarar don a tara maka laifin da za ka je wuta, amma shi kuma ƙarshe kuma Allah zai ɗaukaka shi duk da kaki. Yanzu waɗannan abin da suka yi wa ɗan uwansu, sun ce za su kashe shi ne saboda yakhlu lakum wajhu abikum, don babanku ya dawo zuwa gare ku. Ya sa shi ya dawo din? Daga tafiyarsa kullum kuka yake, bai kuma ma saurare su ba kwata-kwata. Gara dama zai zo tare da su a saurare su tare, amma yanzu da suka kore shi, shi baya nan, su kuma ba su samu an saurare su ba. Har su da kansu suka ce tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf, kai kullum akan Yusuf, duk da Yusuf baya nan. Don haka ba wai dole don ka ɗauki mataki matakin ka yi aiki ba. Abu na gaba shine wannan sura tana koya mana cewa wato wannan rayuwar tamu kamar mafarki ne. Rayuwa gaba ɗaya, rayuwar duniyar nan, kai ka ce ka yi bacci ne ka farka. Hakikanin rayuwa wallahi ba gaskiya ba ne, gaskiyar tana lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Amma wannan duniyar dodorido ce. An fara wannan surar da tarihin Annabi Yusuf da mafarki ne. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu, da wannan aka fara. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka, kaga magana ce akan mafarki. To a ƙarshe ma wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, duk labarin mafarki ne fa aka fassara. Ashe mu duk rayuwar mu kamar mafarki ne. Don haka yaushe zaka ɗauki mafarki ya zama maka gaskiya? Duk duniyar nan da ka ganta wallahi mafarki ne. Kaga wani yana da arziki ka damu, wani ya fi ka abu kaza ka damu, duk abun mafarki ne wallahi. Asalin gaskiya sai an je lahira tukun. Don haka kar ka ɗauki abin da ba tabbas ba ka fifita shi akan tabbas. Garin neman duniya sai sa ka sai da lahirarka. Sannan fa'ida ta 10 wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce mu sani da cewa ba wata wayewa da ta wuce wayewar addini. Wasu daga cikinku musamman matasa za su ji cewa kai, aini na haɗu, tunda kaina yana ja, tunda akwai kuɗi a gidanmu, tunda ina da kyau, ina da farin jini. Ba irin waɗannan su ne ba? A wurin mata ta ce tunda ina tashe, ita ce babbar yarinya, shi kuma shine babban yaro. Irin waɗannan abubuwa dukkansu wallahi ina gaya muku ba su ne asalin civilization da wayewa ba. Kana da kuɗi, ka iya turanci, ka iya wane ne, kana da fans da yawa, wallahi ba shine ka haɗu ba. Wanda ya haɗu shine wanda ya iya addini. Saboda duk haɗuwarka billahi lazim an kwatanta ka da Annabi Yusuf kai ba kowa ba ne. Idan kana ji kai ɗan wani ne yasa kake ji kana takama, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya sara wa Annabi Yusuf, ya ce babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba. Kai haka kake? Sannan idan kana ji cewa ka haɗu in an ganka kana burge mutane, kai ka kai mutumin da manzan Allah ce duk duniya an ba wa mutane rabin kyau, 50% aka raba mana duk duniya, an ɗauki sauran 15 an bashi shi kaɗai. Kai baka taba ganin ɗan adam irin wannan ba wallahi, sai in Allah ya sa ka je aljanna ka ga Annabi Yusuf.
To ka dubi haɗuwa irin ta wannan bawan Allah. Sannan Allah ya bashi ilimi. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani. Allah ya ce na yarda ka ban ilimi. Allah ya ce walinu'allimahu min ta'wilil ahadith. Tun yana ɗan ƙanƙani babansa ya ce masa wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Allah zai baka ilimi na musamman, ilimin da ba kowa yake da shi ba. Sannan Allah ya bashi ɗaukaka ta mulki, shi da kansa ya ce qad ataitani minal mulk. Sannan Allah ya bashi uwa uba wanda ya gama komi, shine an bashi annabta. Yanzu ka taɓa jin ɗan adam da ya haɗu da waɗannan abubuwa duka? Wallahi ba a taɓa yi ba sai akan Annabi Yusuf. Amma duk da haka ya kaskantar da kansa, ya gane cewa civilization shine musulunci kawai. Ba kar ka yadda ka ruɗu yanzu lokacinka ne da zaka fantama, zaka yi wane ne, wata kunu min ba'di qauman salihina. Ba a haka musulunci. Duk wayewa wallahi tana ga wanda ya waye da addini. Karka yadda dan wani bokon ka da bai taka kara karya ba, dan wani wacecen ka wai sa ka manta da addini. Western civilization, su wane wane kake gani, su wane wane za su burge ka. Idan kana so ka ɗauki role model, ɗauki Suratu Yusuf ka karanta, sai Annabi Yusuf ya zo maka role model. Sannan kuma a cikin wannan sura in muka zo karatu za mu ji mawakif, amma wannan za mu bar shi sai gobe. Abin da yanzu zan faɗa na ƙarshe shine wannan sura za ta karantar da mu ilimin muka daban-daban wanda za mu iya amfana a cikin bincike na zamani na ilimin zamani, wanda kullum muna faɗa cewa wannan Alƙur'ani zai maka amfani a ilimin addini kuma zai maka amfani a ilimin zamani. Ɓangarori da dama na profession da ɗan adam zai iya ƙwarewa a kansu, zai iya kutsawa cikin Alƙur'ani kuma ya amfana da abun da duk bincikensa a can ba zai iya samowa ba, dole sai ya bi ta Ƙur'ani. Waɗanda suke karanta history of civilizations da archaeologists, wannan sura kamar jigo ne a wurinsu, da Allah maɗaukin sarki ya fara da cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mafi kyan labari in kana neman history na tsantsa to ka yi referring da Alƙur'ani. Sannan archaeologists waɗanda suke bincike akan abubuwa na tarihi da kuma abubuwa na zamanin da, kamar yanzu ƙasar Egypt inda Annabi Yusuf ya rayu ya yi mulki, tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke da ancient civilizations, wanda kuma archaeologists suka samu matattara inda aka samu abubuwa na gaske waɗanda suke nuna civilization irin na zamanin da. Ranar 6 ga watan Afrilu ɗin nan, sati guda da ya wuce kenan, kuna ganin yadda ƙasar Masar ta kashe kuɗaɗe biliyoyi, saboda mafi girman hanyar samun kuɗin shiga na ƙasar Masar shine zuwan baƙi domin yawon buɗe ido, domin su ga irin waɗannan abubuwa na kayan tarihi. Ƙasar Masar tana da fir'aunoni waɗanda suka yi mulki a da har guda 22, waɗanda aka yi musu ma'aji na ƙasaita, waɗanda sun fi shekaru dubbai suna wurin ba su lalace ba, kuma ana zuwa a ga gangan jikinsu. Akwai mazaje guda 18, akwai kuma queens guda huɗu. Waɗannan su ne guda 22 da da suke wurin da ake ce Maidanu Tahrir, amma yanzu an kwashe su an kai su wani wuri na musamman inda aka yi domin ajiye kayan tarihi. Yanzu wannan sura ta faɗa mana wurare da yawa da monuments wanda suke na tarihi, wanda wajen bincike ana iya amfani da wannan sura wajen jin Allah ya ce a wuri kaza akwai kaza, sai a je a ƙara bincike. Sannan duk abin da aka samu wanda Ƙur'ani ne ya isar da shi zai nuna asalin gaske ne, ba kawai abin da za a yi shi a ci faɗi a ce shekaran kaza yanzu ya kai kaza saboda bincike na kaza. Ta hanyar Ƙur'ani ana iya taimako a wannan ɓangaren. Abu na biyu shine ilimin da ake ce oneirology, wanda wani ilimi ne na kimiyya da yake da a Larabci ake ce masa ta'wilul ahlam, ilimin fassarar mafarki. Wani ilimi ne wanda yake ba kawai baiwa ba, ba kuma kawai ilimi ba, duka biyun sai sun haɗu, da ilimi da kuma baiwa. Ana kuma iya koyonsa kuma mutum ya iya. A cikin wannan sura za mu ji abubuwa da yawa akan maganar fassarar mafarki da yadda mafarki guda biyu suke zama fassararsu ya bambanta sakamakon mutumin daban-daban ne. Kana iya mafarki iri ɗaya kayi kuɗi, wani ma ya mafarkin yayi kuɗi, ta yiwu shi ɗin yayi kuɗi, kai kuma naka kuɗin da ka gani mai wani likafaninka ne. To wannan sura Idan aka shiga cikinta za ga abubuwa da yawa akan maganar mafarki. Ya abati inni ra'aitu, la taqsus ru'yaka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith, wa qala al-maliku inni ara, qalu adghathu ahlam, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, da kuma rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Duk wurare ne daban-daban a cikin surar da suke magana akan mafarki da kuma fassara da kuma characters daban-daban, ta yadda mafarkinsu daban, sannan kuma fassarar mafarkinsu daban. Sannan wannan sura za ta karantar da mu ilimi na sociology da kuma social sciences, na yadda ake zamantakewan family da matsalolin cikin family, da kuma in bako ya shigo cikin family, kamar yadda Annabi Yusuf ya zama bako a cikin gidan Imra'atul Aziz, da kuma community, da kuma matsalolin community, da kuma in bako ya shigo community, community garin su Annabi Yusuf da suka taso suka shigo cikin garin Masar, udkhulu Misra insha Allahu aminin, da yanayin zaman baki a wuri da sauransu. Kamar da wannan sura za ta karantar da mu ilmumuka da yawa a political science, a tsarin mulki, tun daga ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, da kuma kadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Sannan sura ta yi magana akan abubuwan da za su amfane mu a ɓangaren agricultural science, da kuma yadda noma yake da tasiri mafi girma a ɓangaren tattalin arziki. Babu wani abun da yake da crucial, wato vitality a cikin harkan economy kamar food security. Abin da muka ji a cikin tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharu, da kuma yana karantar da fa'idoji akan economics da kuma maganan budget and planning, fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, da kuma abin da muka ji na magana yadda Annabi Yusuf alayhi salam ya yi amfani da wato basira ta tattalin arziki da kuma basira ta iya tsimi da tanadi, yanda aka yi wahala da fari, amma duk da haka ba a shiga cikin recession ba, yanda ya samu ya ceto ƙasar daga cikin hali na talauci da kakanikayi sakamakon dabarbaru irin na wato ilimin tattalin arziki. Haka kuma akwai ilimi na physiognomy, shine ilimin firasa, yadda Annabi Yusuf ya zauna da waɗannan yake ce musu la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi. Wani ilimi ne na kimiyya da daga ka kalli fuskar mutum zaka iya gane me yake nufi. Wannan ilimi yana da amfani a cikin criminology saboda gano masu laifi, wanda jami'an tsaro suna iya amfani da abin da suka ji a cikin wannan sura domin faɗaɗa bincike akan daga ka kalli mutum ka gane wannan mai laifi ne ko kuma mai gaskiya ne. Da kuma an kai mutum gaban alkali, yanda daga ko kuma mai shaida in ya zo, shin da gaske yake ko ƙarya yake yi? Annabi Yusuf alaihi salam ya ce kuna zuwa zan iya gaya maka me a cikinka, me ka ci, sannan me ka bari a gida. Sannan kuma in an zo zuwa da abinci, kafin a shigo da shi zan ce muku abinci kaza za a shigo mana da shi tun ba a kawo ba. Wannan shine ilimin physiognomy. Akwai shi, za mu fahimce shi a cikin wannan sura. Sannan da ƙarshe kuma mun dawo gida, shi kuma akwai abubuwa da yawa na ilimin dokoki na law a cikin wannan sura, musamman kuma law of evidence, the means of adducing evidence, da yadda ake gane shaida da tabbatar da ita ta hanyar ikirari, al'ana hashasal haqqu ana rawatuhu an nafsihi, da kuma yadda sai an nemo shaida, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubul, da kuma yadda ba za a samu shaida ba kuma mutum bai yi ikirari ba, amma daga circumstantial evidence a gane ƙarya yake yi, wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Akwai abubuwa da yawa na fa'idodi a cikin wannan sura, amma kuma lokaci ba zai bar mu mu faɗa ba. Idan Allah kai mu gobe, za mu ɗora daga abin da muka tsaya, sannan kuma mu shiga cikin wannan sura. Allah ya albarkace mu da albarkatun Suratu Yusuf da Alƙur'ani gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.